Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta dalla-dalla?
Maja baki.
Allah ya gata malam.
To muna gode Allah.
An fa dawo.
Maɗaukakin sarki ya kuma dawo da mu.
An dawo, Allah ya gata malam.
Allah mun gode.
Eh, sosai kuwa.
Allah mun gode.
Sosai kuwa.
Kafin mu nisa, ɗalibai sun noke gurin biyan kuɗin Laraba.
Allah ya gata malam. Shi ne fa da.
Eh, Rabi'u.
Yo baka ai.
Ko yanayi ne?
Ni da na tsinke tun sannan malam ya rashin lafiyar nan, likita ya ce sha Maltina.
Maltina ko?
Ya ci kwai.
Ya ci kwai.
Ya ci kaza.
Duka aka ce shiru.
Suka sha nike.
Duk yawan ɗaliban nan.
Allah ya gata malam.
To ɗalibai ba mu sani ba ko su ma masu tattalin arzikin nan.
Eh, ta taɓa su ba. Sosai kuwa Allah.
Hare wannan lokaci. Muna nan a cikin littafin na Kitabu Siyasiya wa Umurin Mulki.
Allah ya gata Allah ya gata malam.
Littafin da yake jawabi dalla-dalla dangane da umuran siyasar ƙasa.
Sosai kuwa Allah ya.
Ba zaman wanda muke.
Sosai kuwa Allah ya.
In an yi daidai, mu ce an yi daidai.
Mu faɗa Allah Eh, sosai kuwa.
In an yi kuskure, mu ce an yi kuskure.
Shi ma faɗa za Sosai kuwa Allah ya.
Mun faɗa kai rawan minhum.
Ahaduna Allah ya.
Sharrawa minhum.
Su ma ahaduna.
Duka da masu kirkin da marasa kirkin duka namu.
Allah ya gata malam.
Kafin mu nisa, akwai saƙon gaisuwa ga Dr.
Allah ya gata.
Baffa Bichi.
Eh, dakta namu ba.
Muna gaishe shi. Dakta namu.
Dakta namu.
Akwai AU Gama. Muna gaishe shi.
Sosai kuwa.
Akwai Ibrahim Tage daga Jakusko.
To can Yobe.
Eh, can Yobe fa. Muna gaishe shi. Akwai Buba Mai Mala Buni.
Eh, Buba namu.
Naka fa. Namu gaba ɗaya har injiniya.
Shi fa Ya dubu.
Ko ba haka ba? Akwai Isa Yunusa Kakumi.
Tofa.
Ko ba haka ba ne?
Wancan jami'in shige da fice ba a can Dubai.
Jami'in shige da fice ko? A can Dubai.
Sosai kuwa.
To muna godiya.
Sosai kuwa Allah ga.
Majabaki.
Allah ga.
A ina muke?
Sai a shiga.
Ja karatu.
Babun. Allah ka tuwala.
Wannan dan ma.
Shi bayan habesa ya ma daina Kai kake girgiza.
Ya ma daina girgiza ko? To zan girgiza kata.
Allah ga tuwala.
Dan ma ta riga ta hau.
Allah ga tuwala. Fi tufkatun ma'awarwaratun.
Eh, Wannan karatu ko mutum bai taɓa jin larabci ba ya gane.
Allah ka tuwala. Eh, sosai kuwa.
A san daɗin Kitabu Siyasiya.
Eh, ba abin da ya bari.
Dalla dalla. Babi ne na tufka da warwara.
Eh, tufkatun ma'awarwaratun.
Kenan. Eh, takuri ya sauka.
Allah ka tuwala.
Babi ne da ke jawabi dangane da tufka da warwara.
Li'umara ila ana an Najeri.
Amma fa tufka da warwara ta shugabanni na yanzu. Ina shakka wani.
Eh, na ba Allah ka tuwala.
Tsofaffin ne ba faɗa.
Allah ka tuwala.
Tsofaffin ne ba faɗa zan ba.
Allah ka tuwala.
Na yanzu muke magana a kansu.
Ba na da ba.
Ba na da ba.
Sun yi tufka sun warware Allah.
Tufka sun warwara. Ba dattawa ne.
Allah ka tuwala.
Eh, dattijo aka ce wai kin dattijo da ba magana biyu.
Allah ka tuwala.
Wai in ya ɓata ya zai gyara.
Haka abin yake.
To tufka da warwara ta ishe mu hakan nana. Ja karatu ga wani.
Su'alun.
Malam ya ce tambaya zai fara.
Ala ai dalilin in takabaro material al'umara il'ana.
Kajima.
Allah ka tuwala.
Malam yake cewa wai da waɗanne dalilai me talaka ya auna, me hujjojinsa da ya zaɓi wannan gwamnati?
Hero material.
Hero material akwai su.
Yana da hujja Allah.
Yana da hujjojinsa. Kafin ya zaɓi wannan gwamnati, me yasa ya zaɓe shi? Dalilan da yasa ya zaɓe ta za mu yi karatu a kai.
Allah ka tuwala.
Ja karatu.
Jawabun.
Malam ce ga jawabi.
In takhaba ala salasi dala'ila.
Gaba ɗaya dalilai uku rakin kwarara.
Kacal.
Kacal. Eh, wani Wanda kai raw material ne.
Yawa abun baya. Eh, shi ma abun baya.
Dalilai uku ne ya sa raw material ya zaɓi wannan gwamnati. Uku ne rakin.
Allah ka tuwala. Al'ula.
Na farko, in ji malam.
Zanna bi annal mukamfatuna lirizqi raw material.
Yace ya tsammaci cewar waɗannan al'umma da ake zargin sun yi kamface daga cikin dukiyar raw material.
Mukamfatuna.
Mukamfatuna waɗanda aka tsammana, kasan shi raw material dama da cikin dalilansa shine barayin da aka tsammaci sun sace dukiyar ƙasa. Babban dalili na farko da raw material ya zaɓi wannan gwamnati shine domin yana tsammanin
Sayudaqumuna.
Waɗanda aka yi tsammanin sun saci kuɗinsa za a daƙumo su.
Wai laddabuna.
Za a ladabtar da su. Majabakin lazina amanu ya tsammaci no fear no mercies in tsoho ya zo.
Awi bindiguna.
Awi bindiguna, in ma ta kai gabar a bindige su, a bindige su.
Ba ruwansu.
Wannan shi ne.
Dai a damar da dukiyarsu.
Kenan raw material tsantsan, wannan halayya ce ta tsantsan raw material ɗin ƙasa.
Dalili mafi girma ɗaukaka a wurin talakan ƙasa.
Yudaqumuna.
Yudaqumuna.
Wa yuladdabuna. Aw yubinduguna.
Shikenan, a kama ɓarayin nan. Talakan ƙasa tsammani yayi idan aka samu mutum ya ɗauki miliyan 1 a wannan gwamnatin tasa, ya tsammaci za a bindige shi. Naira 10,000 ko kacal, talakan ƙasa ya tsammaci cewar idan a wannan gwamnati aka kama ɓarawon ƙasa 10,000, sai an tsare shi a kirikiri ma.
Ya shekara.
Ya shekara kai tsammata. An kama.
To fa shine Allah ka.
An bindige.
Wasani.
Kai raw material. Abinda ka tsammata ya tabbata.
To fa shine Allah ka tawala.
Dalili. Talaka.
Allah ka.
Za ka gani ne.
Allah ka.
Dama can mu wanda namu halaye.
Sosai kuwa. Haka yake.
Ko?
Haka yake.
A unguwarku, Allah ya mutum arziki, ka dinga gaba da Kana fushi.
Ana harare-harare. Allah ka.
Dan me isa Allah zai mu arziki?
Wasani.
Dalili na biyu, in ji malam.
Zanna bi annahu sayahuta.
Sai ya huta fa. Tsammani yayi idan suka shigo wannan gwamnatin ta zo, lokacinsa na zama ɗan hutu yayi.
Wa yuwalwala.
Walwala. Ya walwala, haka raw material ya tsammata. Ka je ka bincika ka tambaye su, a ce wallahi haka ne.
Wa yulallaba.
Wa yulallaba, har ma tsammaci za a dinga masa lallabo.
Eh, min janibin
Min janibin hukumati, cewar daga ɓangaren gwamnati mahukunta
za a dinga dan tausarsa, ana lallaba shi.
Abin da ya tsammata.
Ana shashafa shi.
Inda ka san Tsammani ya ma a bashi fidin bote sha.
ana yayyafa mai ruwa. Yawa, da ya yi abin nan a bashi ya ɗan sha.
Tunda wannan siyasa ko?
Yawa.
Waɗancan suna ce a yi haƙuri, a yi haƙuri. To tsammani ya ga mai jin kan Ya zo.
ya zo.
Na san, aka ce, bara dai mu je katin da za ka to.
Allah ga Allah ga
Dalilai ga san barkatai. To talaka haka ya tsammana zai huta, zai walwala, Za a lallaba shi.
Za a lallaba. Wasalisu.
Dalili na uku, in ji malam.
Zanna bi anna litsarawiyati.
Cewa ya tsammaci maganar tsaron nan.
Qad tamma.
Tamma.
Wa kamila.
An gama. Tamma wa kamila. Abin da ya tsammana kenan, ya tsammaci zai kwanta a ƙofar gida.
Yawa.
Har gari waye shiru.
Da ɗaurin miliyan 1 a kusa da kansa ya tashi ya ganta.
Aka ɗauka.
Allah ga tuwala.
Yau ɗan albashi in ya je POS, akwai 'yan guduma.
Allah ga Eh, sai yana waiwaye.
Ya da ya da gani kwam sun ma kwam ɗaya. Majabakin lazina amanu ya huta, ya samu tsaron.
Ina ƙwallon ta.
Majabakin lazina mutane
Baka ganin waya ko ta 500 sai a burma ma wuka aka.
Waya rai nawa aka sulwantar?
Ko ta 500 ce, Allah ga tuwala.
Majabakin lazina amanu, gawa ma an ce gawa, gawa. An yi kidnapping gawa da masu riƙe gawa. Ba ya wani duk wani nau'i da ka sani ba wanda ba a yi wa kidnapping ba.
Allah ga
An shiga har makarantar ba da horon soji manya, an ɗauki soja.
Allah ga tuwala. An biya an karɓo shi.
An biya an karɓo shi.
Shi ne fa.
An shiga masarautu, an ɗauki sarakuna, an ɗauki attajirai, an ɗauki mahukunta.
Shi ko dama raw material ba ma ruwan kowa da shi.
Ya tasa sauro, abincin sauro.
Shi ne Allah ga tuwala.
Babu wani nau'i da ba ɗauka. Haka ya tsammana cewar wannan da wannan gwamnati ta zo, magana ta ƙare, zai samu wani abubuwa guda uku. A fage tsammani yayi zai sai kwanan shinkafa a naira 150 mara tsakuwa.
Zama ko dama ita ba ma magana.
Ba a maganta. Duk waɗannan dalilai ya sa raw material Ya fita tun asuba ya hau layi.
ya fita tun asuba.
Mutum nawa suka mutu gurin jubilation?
Sai ku Allah.
Ko?
Sosai ku. Mata kwa masu ciki.
Masu ciki an yi naƙuda an haihu a layin zaɓe. Duk ba abin da bai faru ba da irin wannan. Duk shi ne muke tambayar raw material, waɗannan dalilai sun inganta, ya gansu?
Su'alun. Allah ka tuwala. Yau Allah ka tuwala. Na ga shauƙi kake, Allah ka tuwala.
Karatun da ke ɗaukar sau.
Allah ka tuwala.
Malai ce ga tambaya zai yi.
Hal hunaka shay'un wahidun allazi yamurahu raw material?
Akwai wani abu ƙwaya ɗaya ne da ya rage dangantaka tsakanin raw material da mahukunta da yake amfana? Abu ɗaya rakin.
A cikin wannan uku ko komai wannan.
Duk lissafin da raw material ya yi domin su, ya gansu, shine kitabu siyasiya wa umur mulkiha yake tambaya, akwai abu guda ɗaya da talakan ƙasa yake mora a tafikar wannan?
Jawabun.
Malai ce ga jawabi.
Fa huwa shay'un wahidun.
Ya ce shay'un wahidun akwai, amma guda ɗaya. Menene shi?
Wa huwa tallafiyatun petroliyatu.
Shi kenan, tallafin man fetur ne kaɗai ya rage dangantaka tsakanin talakan ƙasa da mahukunta wa fi fahama hadal madarasa Ko ka yarda ko baka yarda ba, ko kana son ji ko ba ka son ji, Wannan karatu haka yake.
Kai dai sai ka faɗa. Sai ka Faɗa.
Ba wani abu da talakan ƙasa yake rage yake mora da ya wuce wannan abin na tallafin man fetur. An faɗa shi kaɗai ya rage. Baka ba shi lafiya ba, baka ba shi ilimi ba, baka ba shi hanya ba, baka tsare masa ransa ba, baka taimake cikin tattalinsa ba. Me ya rage mata lazina amanu bayan wannan abin da ya ragu yanzu na tallafin man fetur?
Allah Babu, Allah ya tuwa.
Shi ɗin ma kuma an ce wai nan da watan 6 na shekarar baɗi za a cire shi.
Kuma?
Majabakai na manu.
Allah ya malam.
Menene an ce za a rushe waɗanda suka mallaki rijiyar mai ɗaiɗaikun al'umma ƙasa? Mutane 89 ne a cikin binciken da muka suka mallaka.
Ita
19 'yan arewa ne. Me ya laifi dan kun ƙwace? Me ya kuma laifi dan raw material yana amfana da kuɗin tallafi? Majabakin lazina amanu su je suna yawo suna gani, sun san yadda ake a duniya. Kafin mahukunta su janye tallafin man fetur ɗin ƙasar nan, wa fifa ma'azar matasa akwai nauye-nauye a kansu. Idan kun yi, babu laifi.
Allah ya tuwa.
Majabakin lazina manu, a baka ilimi da kai da 'ya'yanka kyauta, a tsare maka lafiyarka, a tsare tsaronka, a yi la'akari da talauci, ana cikin la'ila ha'ula. Muna gaya mahukunta cewar billahi lazi la ilaha illa huwa, mafiya yawa daga cikin raw material ɗin ƙasa ba su fi ƙarfin ₦1,000 a rayuwarsu ba.
To ina suka ganta, Allah ya tuwa? Ina suka ganta?
Talakan Najeriya kashi 70 cikin 100 ba wanda zai iya bantare ₦400 kullum ya yi abin da ya ga dama da ita.
La ilaha illallah.
Ya bantare ta a ce kullum garin Allah ya waye zai 400, walau cin kwai ko shan maltina.
Zai kashe
Kashi 70 cikin ɗarin raw material Najeriya ba wanda ya fi ƙarfin bantare ₦400 ya abin da ya dama da ita.
La ilaha.
Sun san da wannan? Mu ne raw material, mu ne ahalin mu muka san me ake ciki.
A bakinka za su
Mu ne yan ghetto muke gaya musu cewar kafin ku janye tallafin man fetur, ga shawara daga Jami'atu Dalla.
Yawa, Allah ya tuwa, gaya musu.
Ku koma ku gyara layi, ya kasance talaka ya ci abinci a daɗin rai da makamantan tsaro ya samu komai.
Kai ko me tsakuwa ce, Allah ya Allah ya tuwa.
Wajen Eh, ne tana mun ba.
Allah ya tuwa.
Ana wata kaiwa ke ta kaya. Wani Marafa ko?
Wato Marafa Wancan tsohon sanata.
A Zamfara ko? Yanzu kai Marafa, rai nawa ne ya salwanta a jihar Zamfara? Ka tsaya rigimar jam'iyya.
Baka je
Jam'iyyar me? Kana rigima da Mai Mala Buni. Mutanen Zamfara ba wannan suke so ba. So suke a ce rayinsu ya kuɓuta da cikin musiba.
Allah ka tuwa. Allah ka tuwa.
Mazajen manu da Mai Mala Buni ya san wane ne Marafa, da ko tanka masa bai ba.
Allah ka Ye.
Ba ka da labari yadda yi da Abdulaziz Yari?
Shi Marafa.
Eh, wani ka dinga hasada, hasada.
Allah ka
Mutum Allah ya yi gwamna, ya yi shi, ya yi gwamna. Ba yanda ka so ya yi gwamna, zai yi gwamna. Haka Allah yake shirya.
Allah ka tuwa.
Sai da Yari yi alkawarin sai ya murkushe ruhin siyasar Marafa. Muna karatu a Zamfara, ba rigimar jam'iyya muke so ba. A Zamfara ya za a yi raw material ya daina mutuwa?
Rigimar raw material. Shi ne fa.
Shikenan.
Amma ba ka yi ba.
Kai kana siyasa, ka san kai dan siyasa ne, kana da bakin magana, ka bari Mai Mala Buni ya zama shugaban jam'iyyar talifin na ƙasa.
Shi ne fa, Allah ka tuwa.
Ya tsallako daga Yobe ya zo jihar Zamfara, ya ɗauki gwamna su sukutun da guda da cabinet, ya maishe su cikin jam'iyyatu alifin.
Yawa, Allah ka tuwa. Allah ka tuwa. Yawa, Allah ka Tina masa Allah.
Bara in gaya mai da yare ne.
Tina mai.
Shin kana ina?
Allah ka Gaya mai.
Ina kaka? Lokacin ai sa'ilin da Mai Mala Buni ya daka wawa cikin jam'iyyatu Fifa iya ta jihar Zamfara, Ya wuce ta, ya shi dawo da ta cikin jam'iyya tai.
Allah ka Ya hucike. Allah ka Allah ka
Ba ka ina? Kai ka ce kai maganar Zamfara magana muke ni kai ana maganar rai, kana maganar Zamfara.
Ba shaka Allah ka tuwa.
Ana maganar rai, kana maganar Mai Mala Buni jam'iyya ya zama shugaban jam'iyya.
Ba shaka.
Me a ciki?
Ba shaka.
Ko bi ba mu hadar matasa, hasada ba ta yi ba.
A ba shaka Allah ka tuwa.
Hasada ba ta yi ba.
Ai a ta masha Allah, a tashi, a tashi.
Allahumma arzuqna wa dar wa daraja wa sayyara wal aulada.
Amin. Amin. Amin.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi